والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, a kuma karo na biyu a irin wannan tsari. Kuma gaskiya wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da Allah subhanahu wata'ala ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna, ana aiki ɓangare-ɓangare, maza da mata, matasa da iyayensu da sauran al'umma. Kuma daga cikin waɗanda suka fi cin gajiyar aikin, maza sun fi cin gajiyar wannan aiki. Me yasa? Saboda ƙungiyar tana da matakai na ƙasa da ƙasa da na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na anguwanni. Waɗannan matakai gaba ɗayansu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoran wannan aiki, shine aiki a matakin makaranti. Kwanan nan ma muka gan shi a Al-Irshad TV yana jawabi a harkokin buɗe ko yayi ɗalibai na Asabar da Lahadi. Haka anguwanni, jihohi da kuma ƙasa da kuma ƙasa da ƙasa, kamar ƙasashen da ake fita waje don a yi wannan koyarwa. Allah taimaki malam, ya ƙara masa lafiya, ya yi masa kariya, ya kare dukkan mataimakansa masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakonsa da dukiya, masu taimakonsa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗannan majalisu guda uku, na malamai da na gudanarwa da na agaji, jagororinsu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, da dukkan kwamitoci da jagorori a kowane mataki, muna ƙara addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Su waɗannan malamai namu tagwaye, shi a Sheikh Dawud Abubakar da Sheikh Muhammad Sani Muhammad Asani, Allah ya masa taimako, ya taimake su gaba ɗaya, ya musu kariya. Suna ba da gudunmawa, ba su bar ku ba, ba su bar maza ba a kowane lokaci. Su kuma matasa da suke ƙoƙari su zauna su tattauna, su ce su gayyato malam wane, su gayyato malam wane, su gayyato malam wane, duk don a taru a gudu tare a tsira tare. Allah saka muku da alkhairi. Abin da yasa nace maza sun fi ku cin gajiya.
Waɗannan bayanai da na yi na fa'idantuwa a matakai daban-daban. Maza ne suke zuwa wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin anguwanni, wa'azin Nijar, wa'azin Ghana, wa'azin Cameroon, wa'azin Burkina Faso, wa'azin Sudan, wa'azin ina, maza suke zuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kuɗin ma saboda tausayawa cewa ya kamata abin da maza suke karuwa da shi, to kuma a riƙa kiranku daga lokaci zuwa lokaci don a riƙa muku bayani, domin idan ilimin ta ɓangare ɗaya ne, mazan ne kawai suke sanin hukunce-hukunce, matan ba sa sani, to fa an kashe maciji ba a sare kan ba. Allah kiyaye. To saboda haka ake son ilimin ya shafi maza, ya shafi mata. Kowa yana da muhimmin taimako da zai bayar a rayuwa da tarbiyyar ‘ya'ya. To gaskiya wannan bayanai da na karanta a takarda yanzu, Allah ya sa an fahimce shi da kyau. Talibin da shi Malam Dawudu Abubakar ya yi ya ƙara bayyano da abubuwa a fili. Allah ya saka da alheri. To ni abu ɗaya.